Wallahi irin wa'annan malaman su ne arifin lahi, masana Allah, waɗanda suka san matsalar mutane kuma suke damuwa da matsalar mutane.
Babu wani yare da 'yan siyasa suke iya fahimtarsa sama da wannan zanga-zanga ɗin. Wallahi mun sani, wannan shine kaɗai yaren da za su fahimta, wannan shine kaɗai abin da za a iya taɓa su, wannan shine kaɗai abin da za a yi hankalinsu ya tashi. Wallahi da mun sani. Mun yi ta kira ga malamai, mun yi ta kira ga shugabanni, mun yi ta kira ga manyanmu na arewa da dattawa na wannan ƙasa da cewa su kalli halin da al'umma suke ciki, su fito su yi wani abu tun za a iya fahimtar su. Mun jima muna wannan magana. Malamai su haɗu, mun jima muna wannan magana akan matsala ta Nijar. Nijar Najeriya ne. Duk wata fitina da ta je ma Nijar, wannan fitina da ta zo mana. Duk wani ci gaba da ta je ma Nijar, muna fatan wannan ci gaba zai iso gare mu. Lokacin da aka fara tunanin za a kai hari ma Nijar, mun ga yadda malamai suka haɗa kansu, suka ta kaiwa suna komowa tsakanin Nijar da fadan shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, domin a ga an dakatar da wannan yaƙi, domin a ga an shawo kan wannan matsalar. Kuma da ikon Allah da taimakon Allah an iya samun nasara na dakatar da wannan fitina a wancan lokaci. Shin halin da muke ciki a wannan ƙasa bai kai irin wannan tafiya ba? Shin yanayin da muke ciki a wannan ƙasa bai kai a yi irin wannan ziyarar mu Bola Ahmad Tinubu ba? Mun jima muna wannan kira wa malamai. Kowa ya hau mimbarinsa ya khutuba, kowa ya yi magana a majalisin karatun shi, kowa ya yi karatu a zauren karatunsa. Wannan ba zai wadatar ba. Zaɓensa aka yi, kuma ɗan siyasa ne, kuma dimokuraɗiyya ake yi. Me yasa ba za a je a same shi ba? Kuma a yi masa nasiha a ɓoye ba zai wadatar ba. A faɗa masa halin da ƙasa take ciki a keɓance, wannan ma ba zai wadatar ba. Abu ne da za a ga malamai ga sunan yadda aka gansu a baya.
Ɗan takaitaccen jawabi ne nake so zan yi dangane da batun zanga-zanga da ake cewa za a yi a Najeriya ranar 29 ga wata ko kuma ranar 1 ga watan August, wanda za a ga ra'ayoyi na malamai da mutane da sauran jama'a yana ta bambanta. To musamman ina son zan yi kira zuwa ga wasu ɓangarori kamar haka. Kiran da nake so zan yi zuwa ga malamai masu wa'azi wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ara musu harce na su shiryar da al'umma, su yi musu nasiha akan abin da zai zamanto musu alkhairi, su zamanto almuwaqqi'una an rabbil alamina. Su ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ajiye su a mazaunin masu yin sayinin akan hidiman bayinsa. Allah ya wakilta su na wannan amana da ya ba su na hasken littafinsa mai tsarki da kuma hasken sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da wannan hasken su zamanto fitulu da za su shiryar da al'umma zuwa ga abin da zai taimake su a duniyansu da lahiransu. Amma abin da muke gani ya saba da abin da haƙiƙanin hasken da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su su yi amfani da shi. Da yawa kowa ya riga ya san irin halin da al'umman manzo Allah suke ciki a wannan ƙasa, na shiga musiba, na shiga cikin kunci, na matsatsin rayuwa, wanda dukkan wani abu da zaka iya taɓawa na janibin rayuwa, babu wani abin da talaka yake mora a ƙasar nan. La zaman lafiya, la abin da ya shafi jin daɗin rayuwa, ko wuta ne, ko ruwan sha ne, ko harkar lafiya ne, ko kyan hanyoyi ne, babu abin da talaka yake mora. Kullum rayuwa tana ƙara nunkuwa, tana ƙara nunkuwa, tana ƙara faɗaɗa. Abin da ya kamata malamai su yi, wanda su malaman nan mu fito mu faɗi gaskiya, da mu waɗanda muke bin su, Allah ya ba mu aran mimbari, muke hawa kan mimbari mu yi magana. Kowa ya gani lokacin da aka fito za a zaɓi wannan gwamnatin, dukkanmu mun fito, Allahumma illa man rahima rabbi, sai ɗaiɗaiku. Mun fito mun yi kira da a fito a yi Muslim Muslim ticket. Muryoyin malamai akan mimbari, Muslim Muslim ticket, Muslim Muslim ticket. To yau da a ce malaman nan za a ji tsoron Allah, mu fito mu haɗa muryoyinmu yanda muka yi amfani da Muslim Muslim ticket muka tallata ta, alal aƙalli mu gaya wa gwamnati kukan al'umma da halin da al'umma suke ciki, irin yanda aka yi tallan Muslim Muslim ticket, wallahi tallahi da ba za a zo ma kan zanga-zangan nan ba, da ma ba za a zo kan wannan lamarin zanga-zangan nan ba. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, mutum ne yana da gobara a gidansa amma yana ƙoƙarin kashe gobaran gidan wani. Kowa ya gani a ƙasar nan lokacin da aka sami 'yan uwanmu makwabta a Nijar, Aka samu juyin mulki. Malamai daga ƙasar nan, daga dukkan ɗawa'if, min kulli hadabin yansiluna, sun tashi sun tafi ƙasar Nijar, sun je suna ƙoƙarin sulhu tsakanin gwamnati da ECOWAS daga nan Najeriya. To wai waɗannan malaman na kowane ɓangare, daga koma ina ne, me yasa yanzu waɗannan malaman ba za su yi yunƙuri ba tun a lokacin an san hali da matsatsi da talaka yake ciki, a je a samu gwamnatin nan, a fito a gaya musu ƙasan nan akwai ƙura, a gyara? Sai dai in an ritsa su sai a ce ba a yi wa shugaba nasiha akan mimbari. In za mu yi, ba za ku san mun gaya masa ba, muna musu nasiha, muna musu kaza. Bakinka yana faɗan abin da aikinka yana ƙaryata ka. Magana ta gaskiya, yan uwa, mu daina muku wani ɓoye-ɓoye. Malamai suna da kaso mai ƙarfi cikin matsalolin da talakawa suke fama da shi a ƙasar nan. Malamai, ban ware na addinin Musulunci ba, na kowane addini, na kowane addini. Ya zama na cewan hasken da Allah ya ba su na a shiryar da mutane, ba a fiye yin amfani da hasken ta yadda za a amfani al'umma ba, illa man rahima rabbi. Wannan gaskiyan wajibi ne yanzu, ita ake kira da alhaqiqatul murra, gaskiya mai ɗaci. Dole a fito a gaya wa mutane. Maganar da ake fitowa, sai ka ga malami yanzu yana fitowa, mu ba ma goyon bayan zanga-zanga, haka ne, gaskiya ne, ba ma goyon bayan zanga-zanga mai tashin hankali wanda za a yi kone-kone, za a yi kashe-kashe, za a yi wa gwamnati barna, za a taba wanda bai ji ba bai gani ba. Ba ma goyon bayan wannan zanga-zanga, wannan gaskiya ne. Amma kuma zanga-zangan da za a yi ta na lumana don ta bayyana halin da talaka yake ciki, wallahi tallahi muna goyon bayan ta. Wanda za a yi ta cikin kwanciyar hankali, ba fada, ba kashe-kashe, ba kone-kone, ba ta da hankali, wannan muna bayan ta tsakani da Allah. Wannan shine magana ta gaskiya. Sai ka ga malamai suna fitowa, addinin Musulunci bai da zanga-zanga ba. Ina ka gani? Kawo aya, kawo hadisi. In ijtihadin ka ne, an bar maka. Sannan kuma malamai sai ka ga da yake sun fahimci mutanen mu ba fahimtar rayuwa suke yi ba, sai su dinga muƙarana, ba yanda zanga-zanga ta shiga ba ta ɓata abin ba. Haka ne, mu ma muna faɗa akan mimbari, amma fa wannan ana yi ne don a rarrashi zuciyar mutane. Amma in ka bincika hakikanin abin, ba haka abin yake ba. Idan ka ɗauki zanga-zangan da kowa zai bada misali, Arrabiul Arabi ne, zanga-zangan da aka fara yin shi a ƙasashen Larabawa, wanda wannan zanga-zangan ya ɓarke ne a ƙasar Tunusiya ƙarshen 2010, farkon 2011. Dalilin yin zanga-zangan nan na farko da ya ɓarke a ƙasashen Larabawa fa, wani mutum ne a ƙasar Tunusiya ya rasa abin da zai ciye ciyar da iyalansa, ya ƙona kansa. Ya rasa abin da zai ciye ciyar da iyalansa, ya ƙona kansa. Akan mutum ɗaya ƙasan ta ruɗe gaba ɗaya ta kama. Bayan Tunusiya, Masar ta kama. Bayan Masar ta kama, ƙasan Yaman ta kama, ƙasan Siriya ta kama, sauran ƙasashe da dama duka suka kama, su Libya, su ina ne. To idan an taso sai a ce duk yanda zanga-zanga ta shiga tana ƙona shi, ba gaskiya ba ne suke gaya muku. Akwai guraren da an yi zanga-zangan an samu nasara, kuma zanga-zangan ta haifar da abu mai kyau. Ƙasan Tunusiya da aka fara zanga-zangan, me ya babbake ta? Ba abin da ya babbake ta, tana nan ta ci gaba. Kuma an kori shugaban ƙasan Zainul Abidina, saboda bi Aliyu Zainul Abidina bai yi wa mutane adalci ba. Haka ne, ƙasan Masar an sauke Husni Mubarak. Ƙasan Masar ta babbake? Ba ta babbake ba, tun da aka sauke shi kuma aka samu ci gaba. To ƙasashen da zaka ce wanda zanga-zangan ta yi illa shine zaka iya cewa ƙasan Siriya, ƙasan Libya, ƙasan Yaman. To amma alal aƙalli su ma zaka samu shugabannin, azzaluman shugabannin dukkan su sun tafi. Husni Mubarak a Misira ya tafi, Abdallah wane ne, Salih Abdallah a ƙasan Yaman shi ma zaka samu ya tafi, Bashar al-Assad ne na ƙasan Siriya shi kaɗai yake nan. To kuma yan uwa, ku ji da kyau, wallahi waɗannan ƙasashe uku ɗin, a lokacin da suka fito suke wannan zanga-zangar, suke nema wa kansu 'yanci, suna cikin jin daɗi. Wato idan an yi comparing ɗinsu da mu a yanzu, halin da ya sa su suka yi zanga-zanga, to mu muna burin ko da 1 bisa ɗarin wannan halin mu samu a Najeriya. 1 bisa ɗarin wannan halin muna kwaɗayin mu same shi a Najeriya, amma wannan halin ya sa su suka yi zanga-zanga. Wannan ƙasan, fi sabilillahi wa rasulihi, malamai ku fito ku tausaya wa mutane, ku rage ɗan ƙima ku da darajar ku da ya rage a idan mutane. Kar a dinga fitowa mu zo muna karanta ayoyin Allah ana cewa ƙarya ne, ya jawo son ra'ayinsa. A gaya wa mutane gaskiya fi sabilillahi wa rasuli. An shiga cikin wani irin hali, a tausaya wa al'umman annabi. Al'umman annabi suna cikin wani irin hali. Yau abin da muke ji a makwabta, a wasu garuruwa, ta yadda za a ce ga mutum nan wai yana cin ganyen bishiya. Yau ɗan Najeriya ne zaka je ka ga wani guri suna cin ganyen tafasa, suna cin ganyen bishiya, suna tsinkuwa. Wannan wani irin bala'i ne. Ka je asibiti ka gani Guri ba kyau, babu magani. Dan uwanka in ya shiga wani gargara, ana ganin kamar zai iya mutuwa ko me, su likitocin ma cire hope suke a kansu, ba sa iya cetonsa. Mun ga wannan ya faru da namu. Kana ji kana gani dan uwanka zai mutu. Saboda Allah, rashin tsaro, baka isa ka fita daga nan garin zuwa nan garin ba, kana tsoron za a kama ka. Ana ajiye mutane a tike, ana ciki, ana cinikin su kamar yadda ake cinikin akuyoyi, saboda Allah. Kuma babban matsalan shugabannin Najeriya shine duk shugaban da ya hau kan shugabanci, yana hawa kan shugabanci, abin da zai fara yi shine na canza kaza, na cire tallafi kaza, na cire tallafi kaza. Kaman kai kake da iko da mutane. Mutane sun zaɓe ka kai abin da suke so ne, ko sun zaɓe ka kai abin da kake so? Ku yi wa mutane abin da suke so. Da aka ƙasashen Larabawa ba, ku daina comparing da su kwata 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 kwata. Kuma wallahi bari ku ji, waɗanda suka ɓata zanga-zangan garuruwan da ake ganin sun samu rikici, zanga-zangan su ya juye ya rikice, mutum uku ne: da malamai, da maha'inta cikin ƙasan, da kuma ƙasashen Turawa waje. In sun shigo sai su ɓata zanga-zanga. To mu ma anan muna kira, idan za a yi zanga-zanga a yi ta lumana na kwanciyar hankali, ba fashe-fashe, ba ƙone-ƙone, ba taɓa kayan wani, ba fasa kayan gwamnati, ba taɓa dukkan wani kadara da aka san na al'umma ne wanda zai amfani mutane. Wanda aka ga zai yi haka kuma a kama shi a miƙa wa 'yan sanda. Inda hali ma duk garin da za su fita su kai wa 'yan sanda takardan gayyata, ya zama na 'yan sanda suna raka su. Abu ne na mutum yana son ya dan bayyana bakin cikin da yake cikin ransa ya huce. Rahatu makrubi sarirati ayyusha. In mutum ya zama ya tara bakin ciki bai bayyana ba, sai ya mutu. Da haka ku yi wa mutane jawabi, malamai ku fito ku yi magana akan zanga-zangan nan, ku shiryar da mutane yadda za su yi cikin kwanciyar hankali. Ba ku fito kuna nuna musu bai halatta ba, bai halatta ba. Ba gaskiya kuke yi ba. A gaya wa mutane Allah, tsakani da Allah, mutane suna cikin wani.